To jama'a masu kallon gidan talabijin na AMB Hausa TV, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci da kuma sake saduwa da mu a cikin wannan shiri nan namu na musamman a yau. Na'am.
Saboda haka shi ma haramun ne.
Na'am. To mu dawo kamar ta ɓangaren a wato amfanin gona. Wani lokaci sai ka ga wani su sukan karɓar rance akan za su yi noma, amma idan sun tashi biya za su biya da amfanin gona, kuma ko kuma za su karɓa 10,000, an ka tashi dawowa da shi za ka biya kamar 20,000, ko kuma za ka ba da buhun masara.
Ba shi ne ka'ida ba. In masara ka karɓa da sharaɗin in na gama girbi zan dawar maka da buhun masaranka, to za ka dawar mishi da buhun masara, shi kuka yi sharaɗi. Amma idan misalin wane ba ni aron 10,000, idan na gama girbi, amma ka gama girbi ni buhun masara za ka kawo mini. Da ka tashi a lokacin da ka karɓa buhun masaran yana 10,000. Yanzu da za ka mayar mishi buhun masara ya kai 17,000. Amma sharaɗi abun da kuka yi, ka karɓi 10,000, amma sharaɗi kuka yi akan za ka dawar mishi buhun masara in ka girbe gonanka. To idan kuka tafi akan haka, shi ma kun tafi akan shubuha.
Shubuha, na'am.
Domin a lokacin inda buhun masaran ya dawo 5,000, zai karɓi 5,000 ne? Kaga ba zai karɓa ba. To a nan rikici yake. To dole ne a bi doka, a tsare, a kiyaye. Idan ka karɓi kuɗi, ka dawo wa mutum kuɗiri. Idan ka karɓi abinci, komin tsadan abincin, komin arhan abincin, sai ka dawo mishi da abinci. Yanzu kamar misali, mutum ne ya karɓi bashin ka, sai ya tafiya ko ya rashin lafiya, bai tashi biyan ka baran da ya karɓi kuɗin abun bashin abun kan nan ₦400 ya karɓa. Sanda ya tashi zai biya, abun ya haura har ya kai ₦1,000. Amma abun da kuka rubuta agreement ɗin wannan rancen ɗin a kan takarda ₦400 ne. Ko shekara nawa ne, ran da ya tashi nairan ka 400 zai kama, kuma babu interest a kai, bai karu ba. Mun fahimci wannan? To a irin wannan ne ake samun kurakurai.
To malam, shin wani irin hatsari ne ko illa ne ke tattare da wato cin riba a addinin Musulunci?
Yawwa, riba wato ita gaba ɗaya tana shafe albarka ne, tana shafe albarka. Dukiyan da kai, kafin ma mu je ga riba, ɗazu mun yi magana kan rantsuwa. Idan ka je ka sayi abu ₦100, sai ka zo ka ce wallahi tallahi mu ma wannan abun katon ɗin shi akan ₦110 yake zuwa mana. Kaga na farko ka ƙara ₦10, na biyu ka ce wallahi a kai. Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, ko kuma ba shi ba, a Aba Huraira, yardan Allah su tabbata gare shi, yana cewa ba innal halifa, shi ita rantsuwa ɗin na harkan kasuwanci, manfaqatun lisil'ati, zai sayar maka kayanka. Ba na zo na matsun na so ba, sai ka ce min wallahi. Tunda ka ce wallahi, kaga ba yanda zan yi in saukar da ₦100 da ka ɗaura kan ₦1,000 nan. Kai ma haka ka saya, yanzu kana neman sake ɗora wani abu ne. Sai dai in watakila ka ce amma tun da kai ne zan bar maka yanda na yi sari, alhali kuma ba hakan kai sarin ba. Ya ce to manfaqatun lisil'ati wa mamhaqatun lil kasbi, zai ciyar maka da ka rantse shi kenan ya yarda, don dole bayan da ya iya zai saya haka, amma wa mamhaqatun lil kasbi, ya shafi albarkan abun gaba ɗaya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan ka ɗauko abu ka zo za ka sayar, ka zo ka ajiye, sai ka ce wannan abun ₦10,000 na saya, in ya game ka ka saya, in bai game ka ba ka bari. Ka gaya mutum gaskiya, in ya so ya saya yadda ka faɗa, in ya so kare saya. Kar ka rantse, kar ka ƙara kobo a kai. Don me? Domin saboda kobon da ka ƙara ɗin ya sayar maka kayan, wancan ya saya dole. Yanzu ba ga abin da muke fama a ƙasar nan ba? Idan ka sayi abu yau, goben ka koma sai ka samu abun ya sake doubling kuma. In ka sayi abu yau, goben ka koma sai ka samu ya sake tashi kuma, kullum yana ƙaruwa. Saboda me? Wannan abu da muke yin. Sannan shi mutumin sai ya tara, ya tara, yana ga kai ai bana mun ci riba ai. Kafin ka ankara sai Allah ya zo ya jarrabe shi da wani abu kankani. Ƙaramin abu shine sai Allah ya ɗora ko ɗan shi ko matan shi ko shi jinya, ya kashe kuɗin da ya tara da riban, har ya shiga uwar kuɗin, har ya je ciwo bashi. Sai ya gama bashi ya hau kan shi, in Allah ya ga dama sai ya sake shi, sai ya tashi ba jari kuma, sai ya shiga kame kame kuma ana bin shi bashi.
Wato wannan da duk illan cin riba ne.
Duk illan cin riba ne da rantsuwa akan kasuwanci. Allah yana ganin mu ne kawai ya bar mu muna yi haka. Kuma wani abu da mutane suke yi na dillanci, ba ka da abu, mutum ya zo ya nemi abu, sai ka ɗauke shi ka ajiye shi, ka sayi kwalban mineral ka bashi, yana zaune yana sha. Sai ka tafi ka je ka nemo abun a wani wuri, ka cuci wanda ka ɗauko kaya a wurin shi, ka zo ka cuci wanda ka ajiye akan kujera ya sha mineral. Ka je ka ce mar ka ɗauki, wallahi wannan abu a store na je na ɗauko. Ka ga number one, ka yi ƙarya. A wurin wani ka je ka karɓo, ka ce yana akwai a store ɗin mu, zauna nan ina zuwa, bari in ɗauko maka. Eh, da ka gane me kai, da ba za ka yi abun ba. Domin saboda ka je ka tari mutum ka ajiye shi, sai ka je ka zama dillali, ka je gurin wancan ka je ka ɗauko abin da ba ka da shi, sai ka zo ka sayarwa wannan, ka ci riba a kan shi, sai ka sake yankewa ka cire riban ka ajiye, sai ka ɗauki wancan kuma shi kuma ka kai mishi kuɗin da ka ga dama. Wancan abun ɗin shi ma haramun ne, bai da kyau ko ƙanƙani. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba la tatalaqaw sil'a, kar ku tari kaya ko kuma arrukubana, karabka, mutane suke tafiya dealers su je su ɗebo kaya su kawo. A lokacin da suke zuwa da kayan ɗin, kar ku je ku tara. Misali yanzu kamar yawanci an fi yin shi kuma kasuwannin ƙauye, sai mutane su fita bayan gari su je su tattare ƙofofin shiga gari. Wata tsohuwa ta ɗauko ɗan masaranta ko dawa ko ɗan gyaɗanta, sai a ƙwace a gurin, ya auna mudun a kan naira, misali mu ce ko 300 uku, ya shigar kasuwa ya zo ya ce 400 ko kuma 500 500. In ya auno ya tara kuma ya ɗauko ya kawo gari, ya zo ya sayar a gari kuma 700 700. Ubangiji ya ce a cikin Alkur'ani mai shi girma, ya ce ba wailul lil mutaffifin, bone wahala ya tabbata ga masu karkata tauye mudu. Kamar an tambayi Allah su waye ne almutaffifin, yace allazina idza talu ala nasi yastawfun, mutanen da idan sun je za su awo da kilo a gurin mutane, su je su kafa kilo suna auna kayan ku a bayan gari, ka gane, sai su cika mudu, sai kilo ya ja daidai sai juye. Idan ya ɗauko ya kawo gari, wai za kaluhum aw wazanuhum, suka dawo za su zo su sayar, yukhsiruna, sai ya kaɗa mudun ya zubar. In mudun awo ne ke awo da shi, sai ya zo ya danna ya sa yatsan shi duk a ciki, ya cika mudun awon, ya ɗiba shar yana zuba, sai ya zuba shar yana zuba. Wanda ya zube nan da inda ka sa yatsan kan nan, akalla inda ka soka babban yatsan ka ka riƙe mudun awo ka binne a cikin mudun awon nan, akalla dai ƙwaya 50 ko 100 zai iya zama a wurin. Sannan shar da kana zubarwa ka watsa mishi a buhun shi nan, akalla ƙwaya 100 ko 200 ya zube. Ala ya zunnu ula'ika annahum mab'usuna liyawmin azim. Allah yana tambaya, ula'ika masu wannan aikin ba sa tsammani ne annahum mab'usuna, Allah zai tashe su liyawmin azimin, wani wuni mai girma, yawma yaqumun nasu lirabbil alamin, ran da za a tada talikai duka a gaban Ubangiji a tsaye da su, kowa ya amsa query, ya kai kaza, me yasa kai kaza, dole ka bada amsa. So saboda haka wayancan abubuwan duka su ne abubuwan da suke haramci a cikin harkan kasuwanci, da irin rantsuwa, da kuma ka je ka tari mutum a bayan gari wai ka zame mishi dillali. Har ma a ƙarshen hadisin yana cewa ba kar mutumin gari, wala ya bi'u hadirun libadin, kar mutumin gari ka je ka tare badin mutumin ƙauye yana shigowa da kayan shi, ka je ka tare shi ka karɓi kayan shi, ka zo ka ce za ka sayar mishi. Tawus sai ya tambayi Abdullahi ibn Abbas, ya ce me kake nufi da cewan kar ya je mutumin gari ya je ya tare ya yi wa mutumin ƙauye ya sayar mishi kayan nan? Ya ce eh, abin da yake nufi wala ya kunu lahu simsaran, kar ya zame mishi dillali, ka bar shi ya shigo da kayan shi a cikin kasuwa, ya zo ya kasa kayan shi ya sayar, in ya faɗi nashi, in ya ci riba nashi. Kai in kana da kuɗin ka, ka zo ka saya a hannun shi in ya shigar kasuwa. Shi yasa Abdullahi ibn Umar ya ce kar ku tari masu kawo kayansu daga ƙauyen nan hatta yuhbada biha ilal aswaq, sai sun saukar da kayansu ilal aswaq a cikin kasuwa. Ya zo ya saukar ya kasa, shikenan in kana so ka zo ka saya a hannun shi, shikenan sai ka je ka sayar ka ci riba.
Na'am. To muna godiya sosai malam. Masu sauraro da ma kallon mu, karfa a manta ana sauraron wato wannan shiri ne na musamman Tare da wato a nan kafan sadarwa na AMB Hausa TV, kuma muna tattaunawa ne tare da wannan mashahurin malami, wato Malam Ahmad Tijjani Adam Nefa, inda ya mana bayani tiryan tiryan kan abin da ya shafi wato cin riba da kuma wato abin da ya shafi tauye mudu, wato abubuwan da ba su dace a ce ana yi ba, musamman ma a addinin Musulunci, kan abin da ya shafi wato cin riba. To a bana mun samu episode ɗaya, za mu kuma kan batun na online nan kuma. So a har yanzu dai a malam, akwai wani lamari kuma wanda zaka samu aka bullo da shi, musamman ma a wannan karni da muke ciki, wato yin kasuwanci, musamman ma abin da ya shafi ta yanar gizo. Sai ka ga mutum yana da shafinsa na yanar gizo ko na Facebook, WhatsApp da dai sauransu, sai ka ga ya zuba kaya, hotunan kaya ga baki ɗaya ya sa, kuma babu kayan a hannunsa, sai dai idan an ce ana so, wani yana da shi, wani kuma bai da shi. Shin wannan kuma ya halaccin sai ke addinin Musulunci?
To, kamar da muka faɗi, wala tubi fi ma laisa indaka, ba za ka sai da abun da babu a wurinka ba. Wannan doka ne na Musulunci. Duk abun da babu shi a wurinka, baka da shi, to kar ka sayar. Idan mutum ya zo ya tambaye ka, "Isa Ahmed, kana da yadin shadda kaza ko takalma kaza, ko kuma waya kake sayarwa? Ina son waya da ake yin zamani me
Ban manyan wayoyi
Spark 5 ko 7 ko waye." Sai baka da Spark 7, kana da 2 ko 3, sai ka ce, "Ina da shi, akwai a shagon mu ɗayan nan." Ka tashi sai ka tafi wurin makwabcinka, "Nawa kake sai da Spark 7?" Sai ce maka, "Ina sayarwa 1,000 ne ko 10,000 ne." Da ya ce 10,000, iya gaskiyan shi kenan, ba wani sauƙi, ya ce iya abin da muke sayarwa kenan. Da ka ɗauko Spark 7 ka kawo wannan, sai ka zo ka ce mishi 15,000 muke sayarwa. Yayyayyayi ya jaka ya nemi ragin, sai ka ce, "To yanzu tun da kai ne, za mu rage maka 500 ko 1,000." A taƙaice dai ka ja shi har ka je ka sayar mishi misalin 13,000 ko 12,000. Abun da kai na farkon ma tukunna, wala tubi ma laisa indaka din, kar ka sayar da abun da baka da shi din, number one laifi tukunna. Ka ajiye shi, ka tafi ka je ka ɗauko kayan wancan, still ka zo ka sayar ba tare da ka biya ba. An yarda ka je ka, idan ka je ka samu Spark 7 a gurin wancan, sai ka cire 10,000 tiriyan tiriyan ka biya shi. Sai ka zo, in wannan ya saya ma, to in bai saya ba kuma shikenan, in ma riba ne ma asara ne, naka ne, sai ka ajiye a shagon ka, shi ya tafi. In kuma ya saya, to ka ci riba. Amma in ka je ka ɗauko ka kawo ka zo ka sayar wancan, abin da ka ɗora kai ɗin ka ci haramu.
Na'am, to wannan mata yanar gizo ma tukunna muke.
To misalin baka da shi, sai ka je ka shiga shaguna. Akwai masu yin abun wai kamar market survey, sai ya je ya shiga shagon nan, ya shiga shagon nan, yana ɗauke da waya, ya tara kaya, wannan fa, wannan fa, yana viewing, yana viewing, sai snapping kayan duk gaba ɗaya ya ɗauka, sai ya dawo, sai ya zo ya zauna ya kasa su, ya kasa su categorically yanda yake so. Shikenan, sai ya dinga sending ɗinsu A shafin shi.
a shafinsa.
Akwai kwanan nan na gani, ba zan kira ba, amma na ga har da sunan wanda ya yi na gani ni ma, agogo, agogo na gani da sarƙa da 'yan kunne, kayan gold masu tsada. Mutum yana talla, sai na yi tunanin mutumin da na ga yake tallan nan bai da shago, ko yana da shago bai da wannan shagon wannan kayan. To sai na ga mutumin kamar da ka faɗa ne, ko shi ka gani ne na ka zo kake faman mara abin nan ne.
Abu ne wanda yanzu an fiye yi yanzu.
To ana yin shi kuma haramun ne, bai da kyau. Abinda baka da shi, ba naka ba. Talla yana da kyau. Menene tallan? Shine shagon ku ne ko a kayan mai gidanka ne ko wani abu, kana da dama ka yi airing in shi ko ta ina, advertisement, ko ka yi ba da advertisement, kana tallan shi. Yana da kyau. In an zo, quite okay, a zuwa samu abun, gashi nan yana na abun da kai talla nan gashi a shagon. To wannan naka ne, ka sayar da kayanka, abin da kake da shi kai tallan shi ka sayar. Amma in ba naka ba, baka da shi, ka je ka ɗauki kaya a shaguna ka yi tallan, an zo an nema, sai ka ajiye mutumin, ko kuma mutumin ya ce ma abu kaza nan na so, me price ɗin, ku yi ciniki komai da komai ku gama, har ya tura maka kuɗi online ɗin a account ɗinka, kai kuma ka je ka ɗauki kayan ka tafi, ka je ka sa ko a mota ko wani abu haka, a tura mishi kaya ya tafi, ya yi receiving kayan, sai ya gaya maka ya samu. Wancan business ɗin Allah ya sauwaka.
Na'am malam, tabbas abin da ke faruwa kenan. Yanzu zaka samu su kan ma akan iya tura musu kuɗin kayan kamar yadda muka yi bayani, sannan sai su tafi normally kamar mutum yana nan a nan Yola ko Taraba, sai ya shi ma sai ya aika wannan kaya kamar ko za a samu masa ko Abuja, ko Lagos, yawwa, wani har ƙasashen waje ma.
Ko Lagos haka ko
To shi malam, shi din ya halatta?
Shi ne muka yi magana a yanzu. Baka da shi kayi ƙarya, ai ƙarya ne, ai ƙarya ne. Za ka yi ciniki da mutumin, ai ciniki aka yi ko? Ka gaya mar a cikin cinikin nan ai akwai ɗan sa'in sa, a'a wani kaza aka za ku ɗauki at least one minute ko 2 minutes kuna yin wannan yarjejeniyan. In ya amince ya yarda, ka mishi ƙarya. A ciki ba za a rasa ƙila ma har kayi rantsuwa a ciki ba. Sai ya yarda ya amince, sai kuka kulla ciniki akan ƙarya, ka ci haramun. Ka sayar da abun da kake da shi presently, gashi nan, in babu a showroom akwai a store, tabbas da gaske naka ne. Amma babu kwata-kwata, kana ciniki online, babu shi, sai mutum ya sake ko kila ya ga wani abu a wani hannun wani ko a wani wuri, tunda kai kwastoman shi ne dama ko kuma shi kwastoman ka ne dama kuna yi, sai ya tura maka hoton abun ya ce wannan fa, sai ka ce ba damuwa, bari in duba store dinmu ko kuma bari in yi kaza, za mu yi magana an jima. Sai ka bar shi, sai ka shiga online kana neman abu kazan nan, za ka tafi har Dubai, har China kana neman abu kazan nan, musamman ma in ka ga label ɗin shi made in India ne, Germany ne, kaza ne, shikenan sai ka ɗauka, sai ka nema, sai a gaya ma akwai abun nan kaza kaza ne. Sai ka dawo, sai ka yi tuna, ka yi magana da mutumin da yake da wannan abun ko da kamfani, idan za a kawo min shi a Najeriya a wuri kaza zai ci kamar nawa? Sai a buga lissafi da kuɗin abun da sa shi a jirgi da me a kawo zuwa saukar, a karɓa, a ɗauko, a kawo, a kawo har ya shiga hannu zai ci kaza. Sai ka gaya wancan babu, amma lallai hakika mun yi magana a kaza, in kana so za a kawo ma, amma har ya iso gurin ka kaza ne. Sai ce in dai za a samu actual wannan din ne ina so. Shikenan, watakila can kun yi magana, muƙaddara mu bari mu dawo kan agogon ko waya, sai aka yi magana wayan nan zai kai 150,000, sai ka ce wa mutumin gaba ɗaya har ya iso wurin ka zai kai 250. Ka ci 100,000 a jikin shi. Ta yaya ka ci kuɗin kana kwanciya kan gadonka? So waɗannan abubuwan in shi ya cika aikin shaidan ne, kuma ya hutar da mutane. Shi ma kusan fashi da makamin yake. Ka cuci mutum, ka ce mar babu ya je ya nema a wani shago ya saya, ya fi maka alheri a kan ka yaudari mutum kamar ƙarya abinda baka da shi, ya baka kuɗi, sai ka je ka saya, ka dawo kuma ka cuce shi, sai ka bashi abun ɗin.
To malam, da yake abun ya fiye da yanzu a kawo turamin zani da dai sauransu, to alal misali a ce mutum kuma yana da wani ko ubangida ne ko a Lagos din, sai na turo masa kayan, yana ci kuma ta yada hoton a nan, sai idan an ce akwai
Wannan kuma daban. Ai mun yi maganan shi ɗazu, muka ce kaman kana da uban gida ne, kuna da shago, wannan kuma za ka iya tallata kayan ku, naku ne. Kai misalin muƙaddara yanzu kamfanin Coca-Cola nan Adamawa take ne? Ba Adamawa take ba yi, amma akwai inda babu Coca-Cola? Ko ina tana nan, kaga branches ne. To misali ne maka da Coke, tunda kowa ya santa, ko a ƙauye an san Coca-Cola, shi yasa ne misali da shi. To idan akwai wannan, suna da dealers inda suke bi da takardunsu, suna bi shago-shago a zuwa same ka, ya kana so ya crate nawa kake so, kaza, sai a rubuta. To kullum yanzu da aka samu sauƙi ma akwai waya ɗin nan, sai a buga ce ya ƙare ko fiye watan nan ma yanzu haka ake yi. Kana da sunan kamfanin din wanda ruwan mutane sun fi so, shikenan sai su karɓi namban wayanka, shikenan. A bayan kwana 2 ne ko 3 ake kama, sai yanzu mukaddara kamar yanzu ana cikin irin bukin Christmas da sauransu nan, sai kayan ya kare da wuri, kaga za ka iya kiran su ka ce kai, ruwa na ya kare, ya kawo min ruwa yanzu. To irin wannan idan uban ɗaki kake da shi, kai branch ne nashi a nan, ya ajiye ka sai manaja ko kuma kwastoman shi, da kana zuwa ka sari kaya, sai yanzu yana turo maka kayan a mota zuwa saukar, shikenan kana transfer kuɗi direct account ya koma mishi, yana turo maka kaya, wannan kuma daban. It's a market system, wannan bai da matsala. Amma ba uban ɗakin ka ba, wai kai babu abin ne zaka bi ka nema ne, ba ka da shi, ba mai bakan, zaka bi ka nema ne da ƙarya da rantsuwa ka yi, sai ka tura, wancan shine muka ce haramun.
Sai dai ka tura
Amma in kana da mai baka ana tura, yanzu in ka kula mutane mu masu sayar da kaya kaman irin kayayyakin abin da ya shafi atamfa waye din, sun daina tafiya Kano da sauransu wai. Mutum yana zaune kawai za a loda tireloli. Yanzu gari ya waye ƙarfe 6 na safe, in ka je bakin Ultramodern Market nan za a ga tireloli 10, 20, 30 a tsaye, 50.
Kowanne ne da irin kayan da ya kawo. Akwai tirelolin Dangote, akwai sun kawo suga, waye da gishiri da meye. To irin waɗannan mutanen sun daina. Da kuma kai ne zaka je kai lodin kaya ka zo da shi. To yanzu an samu sauƙin wannan saboda ga yanayin hanyoyi ma yanda yake. Shikenan sai a turo maka kayan a mota zuwa saukar maka. Shikenan sai ka ɗauki kuɗi ka je ka sa account, sai ya ga alert a wayan shi. Wannan halal ne, wannan bai da matsala.
Yawa, na wannan muna magana kawai zaka sa mutum ne kawai, just individual, yana kwance a ɗakinsa yana post ne kawai a shafinsa.
Wancan kam ɗan damfara ne, wannan shine ɗan damfara, ɗan 419.
Na'am. To malam, shin kamar idan muka duba kuma har yanzu shi mai sayafa yana da wani hakki ne shi ma, ko akwai wani hukunci a kansa, ko kuma yaya abun yake?
Kamar yaya?
Shi dai nashi
Shi ya zo yana neman abu ne a kasuwa.
Yawwa. A ya ga dai a shafin ka ne kawai. Shi kuma kuka yi magana da shi.
Sai feeling interest ya yi ji a ra'ayin shi yana son abin. To ai shine muka ce zai kira ka ya yi hira da kai, kai kuma da baka ji tsoron Allah ba sai ka nuna mar tabbas naka ne. Kuka yi yarjejeniya da ciniki da waye da shi har ya amince ya kawo mishi. Shi bai da wani laifi. Shi ya ga kaya ya ce yana so, sai ka tabbatar mar kayan nan naka ne, shikenan kayan ka yake saya. Yanzu duk abun da kai kai kadai kai kayan ka. Shi dai ya ga kaya yana so, ka ce mishi zaka iya kawo mishi har ɗakin shi. Shikenan kamar da muka faɗa yanzu, kamar da muka ce tirelolin Dangote wa yana kaga ai yan kasuwar mu sun daina tafiya ai yanzu, an daina tafiya Kano, Lagos, ina ina. Ka gane? So saboda haka wayannan abubuwan kai da ka saya baka da haƙƙi a ciki. Sai dai in kai din ma dama dan barandan shi ne, dillali din dan minangi, to wannan duk layin ku ɗaya. Amma kai ka ga abu ne mutum ya yi tallaka, buɗe wayanka sai ka gani, kai wannan abun ya burge ni, ya min kyau, sai kai replying, sai ya kira ka. Shikenan ya samu ya kamo ɗaya yanzu kam, sai ya kira ka. Zai iya kashe kuɗin shi ko nawa ne, ku yi taɗi mai tsawo, saboda ya san zai fanshe kuɗin shi. To wancan abun damfara ne. Allah ya sauwaka.
To malam, daga ƙarshe ina illar da ke tattare da irin wannan kasuwanci, musamman ma ta online, kamar yadda muka faɗa da yake ka bayane wanda ya halatta da ma wanda kuma bai halatta ba. Shin ina illar da ke tattare musamman irin wanda bai halatta ba, wanda baka da kaya baka da shi, sai kai ma kawai zaka baka kuɗi, sannan kai maka je ka nema ko ka tura a nema maka a kawo maka kafin ka ba wancan shi, ina illan?
Illan ita ce kamar da muka faɗi, ba ta da magani. Illa kan ba cuta, cuta ce Balarabe ke kira illa, kalmar Larabci ne illa. Har Bature ma yana cewa illness, brief illness.
Brief illness.
Ka gane? Illa cuta ce. Wannan illan na wannan abun da muka tattauna yanzu a kai cuta ce wadda ba ta da magani. Me yasa na ce ma ba ta da magani? Yanzu idan muka yi magana kama ka muka kawo aya da hadisai irin na wailul lil mutaffifina da hadisan da muka kawo, sai wani ya ji tsoron Allah ya ce to ashe kai mu tuntuni haram muke ci, wallahi na bari, daga yau zan canja business. Ka gane? Sai wani ko ya ce "Ah, da Allah rabu da malaman nan, kaji kaza kaza," shi ma da zai samu zai yi. Ka gane? Shi sai ya ɗoru a kai, wancan ya zakuɗa, wannan ya ɗoru. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, hadisin Sahl ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, yace wa Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu, yace wallahi ya Aliyu, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humarin na'am. Rawahu Bukhari wa Muslim. Yace ka samu kai wa'azi ko nasiha mutum ɗaya ya karɓa, ya ji, ya fahimta, ya shiryu da shi, ya fi maka a baka jajayen raƙuma. Lokacin ka san ba jirgin sama, ba mota, ba keke, ba mashin, jaki, doki, raƙumi, alfadari shi suke prouding da shi. Mu kuma yanzu in ka ga abubuwan da muke da raƙuma da jakuna suke laftun kayan su, kamar da yanzu kuma su trailer Dangote nan, to su kuma lokacin raƙuma ne da jakuna suke wa laftun. To shikenan yace ka samu Allah ya sa mutum ɗaya ka faɗi magana, Allah ya ce, Annabi ya ce, mutum ɗaya ya ɗauka ya yi amfani da shi, ya ce ya fi a baka tirelan Dangote da waye da meye duka da jiragen nan duka. Khairu laka min humarin na'ami. Muttafaqun alayhi. To saboda haka illan abun kamar da yasa nace ma ba ta da magani, wani dama yaki halal yaki haram ne. Yanzu wani da zai san ma abun da muka faɗa na ta ina zai samu ma ya je ya fara, da gudu zai riga ya je ya shiga ya yi. Ita ake tafiya a kanta.
Ya ci haram kawai.
A ba haram bane bai, kai ne kaga haram a wurin ka, shi arziki ne. Alkai banan nan ai Allah yayi ya ci suru. Haka suke faɗan, ya je cuci wani sai ya ce ya ci suru. Ka gane? To saboda haka abin da yasa nace ba ta da magani kenan, lokacin da kake faman a barin wani kuma idan ya ji hanyar tana da samu a.
An ba shi satan amsa.
Eh, an ba shi satan amsa ne. Aljanna na mai rabo ne. Ayi kawai duniyan nan ka ba tabbas. Eh, ba tabbas, aljanna na mai rabo ne. Ba ka da rabon ne shi yasa ka faɗi haka. Saboda haka abun da nake tunani akan mutane shine mu ji tsoron Allah, mu dubi abin da ƙarshen rayuwa yake kawowa. Za ka yi asara, shi na faɗa ɗazu. Mutane ba sa ganewa ne. Ka dubi wani shedanci da aka kawo a yanzu da ake yi na an fara wani abu, pincoin ne ko meye ne, ka gane shi?
Eh, Pi.
To duk dai an yi su, ana ta caccanza su. Ai ka san kun fara gane wannan sai a canja a kawo wani, in kun fara gane wannan sai a canja a kawo wani. To haka ake ta tafiya, mutane da yawa sun dulmuya. Akwai wanda na san ya ɗauki kuɗin shi har gidan shi ya sayar ya sa a cikin abun, sai abun ya zo ya yanke ya tsaya. Yanzu shekaran jiya na wuce na ga Access Bank ɗin nan, mutane haka mata da sauransu sun yi layi, su ma an ba su tiket ɗin abun, sun je kuɗi zai sauka, suna jira za su je su cire kuɗi. Me kika sayar? Me kika saya? Me aka sayar miki? Kaga an dulmuya. Shi yasa nace ma abun bai da magani. Lokacin da kake faman hanawan, a lokacin wani yanzu wani ma bai sa ana layi Access Bank ba, ta bakin kaɗin ya samu satan amsa, yanzu zai je ya nemi abun. Akwai yara suna nan suna riƙe da ATM card, yaro ɗaya za ga ATM card 30, 20 a cikin boron shi, zai zo ya sayar maka wannan abin ɗin ya baka, shikenan ka je ka zauna kana gadi. Da ka ji kawai an sako kuɗi, tura an ka ga alert ɗin a wayanka miliyan 3 ya shiga ko miliyan 100. Za a ga wani zai ga har miliyan 1 da wani abu, miliyan 2, miliyan kaza ya shiga wayan wani. To shikenan ya ga ƙoshi ga samu, miliyan sun shiga, ya je ya yi withdrawing ya gagara, sai a sake ɗaukewa kuma babu. Suna ta kwana a bakin, suna ta wuni a bakin banki. Saboda haka shi yasa na ce ma bai da magani. A lokacin da kake faman warkar da, ka gane, Buba A, Buba B yana faman shiga, ka gane? So wannan shine illan abun, sai dai Allah ya sauwaka. Wayanda suka ji suka ɗauka, Allah ya haɗa mu tare a cikin ladan ɗin, mu gyara mu yi kasuwanci yadda addini ya tanada da rayuwa. Wayanda kuma suka fanɗare, Allah ya sa su gane.
Na'am, to masu kallonmu, iya wato daidai wannan gabar za mu dasa ma wannan tattaunawar mu na musamman. An ji irin jan hankali da kuma faɗakarwa da shi malam ya yi a cikin wannan maudu'i da muka tattauna daban-daban guda biyu da malam. Fatan an ji kuma za a yi amfani da abin da aka ji a bakin malam. Yanzu kam a madadin shi Malam Ahmad Tijjani Adam Nepa da ya ba mu lokaci wajen amsa muku wato ko yin waɗannan jan hankali da ma bayanai da ya yi daga nan gidan talabijin na AMB Hausa TV, sunana Isa Ahmad nake cewa mu kasance da ku kuma a cikin wani tattaunawa da za mu yi a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.